Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masauraro, Aisha Sharif Baffa ke muku sallama cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai ke na agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewar masu ruwa da tsaki a Spaniya sun musanta cewa kutsen intanet ne ya janyo ɗaukewar wutar lantarki a ƙasa da ma Portugal a jiya Litinin. Ƙungiyar Amnesty International ta ce tsarin doka da kare haƙƙin bil'adama a duniya na cikin barazana sakamakon yawaitar laifuka na cin zarafin da ke ƙaruwa. A Najeriya, masana shari'a sun bayyana irin illar ƙwace kuɗaɗe da EFCC ta yi bayan kama wasu miliyoyin kuɗaɗen ƙasar waje a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano.
Lalle wannan abin babba ne, ya jawo asara ba ɗan ƙanƙanuwa ba wa 'yan kasuwan mu. Wannan kuma kuɗi ne na Sale da Isa da Musa da haka suke kawo kaɗan kaɗan su yi amfani da su gurin yin canji. So wannan ya kassara 'yan kasuwar, ya talauta da dama, wani iya jarinsa gidan yanzu ya zama ba shi da komai.
To za ku ji hujjar su. Ƙasashen Kamaru da Chadi sun ƙaddamar da wata sabuwar gada a kan kogin Lagon a wani mataki na ƙarfafa hulɗar kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. To za kuma ku ji matakin da ƙasashen ƙungiyar AES suka ɗauka na neman shiga tekun Atlantika ta Morocco, amma kafin nan sai Nabeela Mukhtar Uba ta karanto mana labaran duniya.
Prime Ministan Sipaniya Pedro Sanchez ya sake yin ƙin amincewa da duk wani abu da ka iya zama sababin katsewar lantarkin da aka fuskanta a ƙasar jiya Litinin. Kalamansa na zuwa ne duk da bayanin da cibiyar kula da babban layin lantarki a Sipaniya ta yi cewa ba masu kutse ba ne suka janyo matsalar. Mr. Sanchez ya ce wani kwamiti zai yi bincike don gano musabbabin ɗaukewar wutar da ta kasance mafi muni da aka taɓa gani a Sipaniya da Portugal mai maƙwabtaka. Harkoki sun fara dawowa a ƙasar, sai dai har yanzu wasu wuraren na cikin duhu. Sannan lamarin na ci gaba da shafar harkokin sufuri, musamman a tashoshin jiragen ƙasa. Firaministan Canada Mark Carney ya yi amfani da jawabinsa na samun nasarar zaɓe wajen sake jaddada 'yancin ƙasarsa daidai lokacin da take fuskantar barazana daga shugaba Donald Trump. Mr. Carney ya ce Amurka tana ƙoƙarin kawo ɓaraka a Canada domin ta zama ƙarƙashin ikonta, sai dai ya dage cewa hakan ba za ta saɓu ba. Ya ƙara da cewa Canada za ta yi nasara a yaƙin kasuwancin, kuma za ta gina alaƙa mafi ƙarfi ta fuskar tattalin arziki da ƙasashen G7. Babu tabbaci ko jam'iyyar Liberal ta samu gagarumin rinjaye a zaɓen, sai dai sakamakon zaɓen ya nuna yadda bukatun Mr. Trump da suka fusata al'ummar Canada suka yi tasiri a zaɓen.
The continuing threat to turn Canada into the 51st state has caused some Canadians.
Wakiliyar BBC ta ce karuwar barazanar mayar da Canada ta zama jiha ta 51 a Amurka ya sauya ra'ayin 'yan Canada a zaɓen. Akalla mutum tara aka bayar da rahoton an kashe sakamakon rikicin kabilanci da a kusa da Damascus, babban birnin Siriya. Rikicin ya barke ne tsakanin wasu 'yan kabilar Druze tsiraru da ke ɗauke da makamai, waɗanda galibinsu suna zaune a unguwar Jaramana, da kuma wasu daga yankunan mabiya aƙidar Sunni. Tashin hankalin ya samo asali ne bayan ɓullar wani bidiyo da a ciki wani ɗan kabilar Druze yake aibata addinin Musulunci. Bayanai sun nuna cewa 'yan Sunnin suna da goyon bayan jami'an tsaro, sai dai gwamnatin ƙasar ta masu kishin Islama ta ce za ta hukunta duka ɓangarorin biyu.
Heavy gunfire continued as Druze elders met the security forces to prevent.
A cewar wakilin BBC, an ci gaba da jin karar musayar wuta yayin da jagororin kabilar ta Druze suka gana da jami'an tsaro domin kare karuwar yaƙin. Duka ɓangarorin sun nemi jama'a su kwantar da hankalinsu. To labaran na zuwa ne daga BBC. Rahoton da ƙungiyar Amnesty International ta fitar a bana ya ce tsarin doka da kare haƙƙin bil'adama a duniya na cikin barazana sakamakon yawaitar laifuka na cin zarafi da suka karu tun bayan da shugaba Donald Trump ya koma kan karagar mulki. Ƙungiyar ta Amnesty ta bayyana Mr. Trump a matsayin babban mai bayar da gudunmawa wajen yi wa doka makarkashiya, yayin da rahoton kuma ya yi magana kan ƙasashe kamar Rasha da China.
Amnesty has tough words for Donald Trump, accusing him of showing utter contempt for human rights.
Wakiliyar BBC ta ce Amnesty ta yi kakkausar suka kan Donald Trump, inda ta zarge shi da rashin mutunta haƙoƙin bil'adama. Amnesty ta kuma zargi Isra'ila, wadda take fuskantar suka daga ƙasashe, da aikata kisan kiyashi a Gaza. Zargin da gwamnatin ƙasar ta yi fatali da shi, inda ta ce ba shi da tushe bare makama. Ƙungiyar ta kuma zargi ƙasashen duniya da nuna halin ko oho ga halin da miliyoyin mutanen da suka ɗaiɗaita sanadin yaƙin basasar Sudan ke ciki.
Ƙungiyar Amnesty ta buƙaci mahukunta a Kenya da su fitar da bayanai game da masu zanga-zangar adawa da haraji da aka kashe a Yunin bara. Ƙungiyar ta nemi martanin hukumomin ne bayan da binciken BBC ya gano wasu jami'an tsaron ƙasar na da hannu a harbe masu zanga-zangar a birnin Nairobi. Shugaban ƙungiyar Amnesty a Kenya ya ce duk da alƙawuran da gwamnati ta yi, har yanzu ba a hukunta kowa ba game da kisan mutanen. Ƙungiyar da ke sa ido kan ayyukan 'yan sanda a Kenya ta saki wasu bayanai jiya Litinin, ɗauke da sunayen mamatan da kuma dalilin rasuwarsu, wasu ta sanadiyar raunukan da suka ji sakamakon harbin bindiga, wasu kuma sakamakon gurɓataccen hayaki mai sa hawaye da suka shaƙa. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Nabeela Mukhtar Uba da ta karanto mana labaran duniya. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Spaniya, inda mai kula da babban layin wutar lantarki a ƙasar ya musanta cewa masu kutse ta intanet ne suka janyo ɗaukewar wutar lantarki a ƙasa da ma Portugal a jiya Litinin. Wani minista a Portugal ma ya ce babu wani bayani da ya shafi kutsen ta intanet a game da batun ɗaukewar wutar lantarkin da aka yi a ƙasar su. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Majalisar Tsaron Ƙasar Sifaniya ta gudanar da taruka da dama a ƙoƙarinta na gano dalilan da ya sa aka sami ɗaukewar wutar lantarki mafi muni a yankin. Zuwa yanzu dai an dawo da wutar a akasarin yankunan ƙasar, sai dai ana ci gaba da fuskantar matsalolin da rashin wutar ya haifar. Gwamman mutanen da suka maƙale a tashoshin jiragen ƙasa na ci gaba da ƙoƙarin isa gidajensu a yayin da jiragen suka ci gaba da aiki. Shaguna da gidajen mai da suka rufe saboda matsalar wutar sun sake buɗewa. A babban birnin ƙasar Madrid, mutane na ta shewa suna tafawa a lokacin da aka maido da wuta a gidajensu. Firaministan Sifaniya Pedro Sanchez ya ce zuwa yanzu an dawo da wuta a yankuna da dama. A wani taron manema labarai ya shawarci ma'aikatan da ba su ayyuka na musamman da su zauna a gida a yau Talata.
En estas comunidades autónomas, los centros educativos permanecerán abiertos, pero sin actividad lectiva.
Makarantu za su kasance a buɗe, amma ba za a koyar ba. Game da ma'aikata a faɗin ƙasar kuwa, musamman a waɗannan yankuna da ba a dawo da wutar lantarki ba, ina kira gare su da su baiwa tsaron kansu muhimmanci, kuma ma'aikatan da ba sa ayyuka na musamman waɗanda za su fuskanci matsaloli wajen isa wuraren ayyukansu, ko kuma waɗanda mutanen da suka ɗauke su aiki suka umarce su da su zauna a gida, to su yi ƙoƙari su tabbatar da cewa sun yi hakan.
Y en el caso de los trabajadores y trabajadoras del conjunto del país, pero principalmente de estos territorios en los que no se ha recuperado la capacidad de suministro eléctrico, lo que les pediría a los trabajadores y trabajadoras es que prioricen su seguridad y que aquellos trabajadores y trabajadoras de servicios no esenciales que tengan dificultades para desplazarse a sus lugares de trabajo o que hayan. Iremos, lógicamente, actualizando estas recomendaciones de servicio público.
Matsalar rashin wutar dai ta shafi miliyoyin mutane kuma an aika dubban jami'an tsaro. Gwamnatin Portugal ta ce an dawo da wuta a wasu sassa na tsakiyar Lisbon a yayin da matsalar rashin wutar ta janyo mummunar tarnaƙi ga hanyoyin sufuri kamar jiragen ƙasa da kuma sabis ɗin intanet a ƙasashen biyu.
A gaida Aisha Aliyu Jafar. Yanzu kuma sai Najeriya, inda rahotanni daga arewa maso gabashin ƙasar ke cewa akalla mutum 26 ne suka rasa ransu a jiya Litinin, sakamakon tashin wani bam da motar da suke ciki ta taka akan hanyar su da ke tsakanin garin Ran da kuma zuwa wato Gamboru Ngala. Mazauna yankin dai sun ce waɗanda suka mutu sun hada da maza da mata da kuma yara. Kawo yanzu dai hukumomin tsaron ƙasar wato jihar ba su ce komai ba. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Mazauna garin na Gamboru Ngala sun ce suna zargin 'yan Boko Haram ɗin ne dai suka binne nakiyar akan wani kwalbati da ya haɗa hanyar zuwa garin Kala Balge da garin Ran, wanda kuma motar ta taka. Haka zalika sun ce baya ga mutanen da suka mutu, akwai mutum uku da suka samu raunuka, ɗaya daga cikinsu ya mutu a safiyar yau. Ga dai abin da wani da lamarin ya faru akan idonsa ya shaida min.
Eh, da muka tafi suka taka na kiya mutanen ɗin a warwatse muka same su. Mun samu gawaki 26 a wajen. Sauran kuma uku sun ji rauni. Wallahi Isuzu pickup irin pickup ne wanda sun tashi daga Ran suna zuwa Gamboru Ngala zuwa wajen 'yan uwansu, abun ya rusa da su. Sha shida ɗin maza ne, huɗu mata ne, shida kuma yara ƙanana.
To kamar ya yanayin jami'an tsaro?
A jama'an tsaro din wannan ba abin da ya shafe su ba, dalilin su yana nisa da su abin da ya faru.
To an yi yunƙuri an sanar musu?
A to an sanar musu, duka sun ji.
Shi ma wannan bawan Allah ya ce faruwar wannan lamari Ya jefa al'ummar yankin cikin damuwa sakamakon karyewar kwalbatin da ya haifar da cikas ga harkokin sufuri.
Daman ana samun wannan matsala ta 'yan bindiga jifa-jifa. To yanzu ne abin ya fara ƙamari wanda hankalin jama'a ya fara tashi fiye da yadda ake tsammani.
To yanzu ya ake harkokin sufuri suke?
To dole harkokin sufuri su tsaya. Daman lokacin damuna kwata-kwata ma hanyar ba ta biyuwa saboda ruwa, sai dai a bi ta Kamaru a kai musu kayan abinci. Ana cikin jimami da fargaban me zai je ya dawo, ga wannan abu ya zo ya faru. Kada kuma a ce akwai wasu nakiyoyi wanda aka sake an dasa wanda mutane ba su san da shi ba.
A wani harin na daban kuma a safiyar yau Talata wasu sojoji sun mutu sakamakon taka nakiyar da suka yi akan hanyar Dambuwa zuwa Maiduguri, kamar da yadda wani mazaunin garin Dambuwan ya shaida min.
Motoci ne suna tafiya a civilian convoy daga Dambuwa zuwa Maiduguri. Akwai scanners wanda suke scanning mines a ƙasa.
Wato masu gano inda aka binne nakiya.
Yawwa, masu gano inda aka binne nakiya. To su ne in the process sai nakiyan da aka binne a ƙasa, wanda aka yi zaton yaran Boko Haram ne suka binne a area Nyaleri.
Kamar mutum nawa lamarin ya shafa?
Mutane biyu ne kuma sojoji.
Akwai waɗanda suka jikkata?
A sofa dai ba a ji wani jikkata ba. Sojoji sun ci gaba da duba nakiyoyi a kasa kuma sun wuce da motocin da ya kamata su je Maiduguri.
Kan haka ne na tuntuɓi kwamishinan yaɗa labarai da harkokin tsaro na cikin gida na jihar Borno, Professor Usman Ta, amma sai dai hakan bai samu ba duk da kiran waya da kuma gajeren sako da na aika masa. Wannan dai na zuwa ne bayan da adadin mutanen da mayaƙan Boko Haram da ke yankin karamar hukumar Chibok a jihar Borno ya karu zuwa mutum 14. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta ce ta fara gudanar da bincike kan wasu miliyoyin kuɗaɗen ƙasar waje da aka kama a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano. EFCC ta ce cikin kuɗaɗen akwai dalar Amurka da riyal na ƙasar Saudiya shaƙe a cikin wata jaka lokacin da aka ga wani ma'aikacin filin jirgin ya yi yunƙurin ɗaukar jakar a ƙarshen makon da ya wuce. A baya-bayan nan dai an sha kama maƙudan kuɗaɗen ƙasashen ƙetare a filayen jiragen sama a sassan Najeriya wanda ake zargin ba halastattu ba ne. Daga Kano ga ƙarin bayanin Zaharaddin Lawan.
Cikin wata sanarwa da hukumar ta EFCC ta wallafa a shafukanta na sada zumunta, ta ce bayan wani bincike, jami'an kwastam sun gano kuɗaɗen ne da aka ɓoye cikin zannuwan gado, inda aka samu dala 86,500 da kuma fiye da riyal 305,000. An kama mutum biyu da ake zargin suna da hannu a filin jirgin saman na Malam Aminu Kano. Hukumar ta EFCC ta ƙara da cewa kuɗaɗen da kuma waɗanda ake zargin suna tsare a hannunta, kuma ta ce da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kuliyar Manta Sabo. Kan haka ne na tuntuɓi Barista Abba Hikima, wani lauya da ke bibiyar irin waɗannan matsaloli, don jin ko me zai ce?
To lallai wannan babban matsala ce na farko, na biyu kuma abin bakin ciki ne, domin a dokar Najeriya ba wata doka da ta hana ka shigo da kuɗi Najeriya komin yawansu. Sannan kuma babu doka da ta hana fitar da kuɗi daga cikin Najeriya komai yawansu. Abin da ake so shine kafin ka fita ka cike declaration na customs da sauran dokoki da suke magana akan Money Laundering Prohibition Act shi ma na Najeriya na 2022 duka sun hana wannan. Wannan shine kawai abin da aka buƙata. Kuma kin yin wannan wato zai sa kuɗinka na halak ya zama a ƙwace su a mallaka wa gwamnatin tarayya. To abin da ke faruwa a fahimtar mu shine su 'yan kasuwar wafa ba sa samun canji daga gurin Central Bank da kuma bankuna. Forex yayi kaɗan. So sai su je Turai, wato a Saudi Arabia, sai su canji riyals da dala, ta fi sauƙi, sai su shigo ita Najeriya. In suka shigo sau tari ana kwacewa, wani lokaci kuma idan ma suka yi declaration din suka cike form din kenan, shi ma an samu an ƙwace.
Na tambayi Barista Hikima ko ya zai kwatanta girman wannan matsala ta shigo da kuɗaɗe Najeriya amma hukumomi ke ƙwacewa saboda rashin bayyana su a hukumance?
Lalle wannan abin babba ne, ya jawo asara ba ƴan ƙanƙanuwa ba wa 'yan kasuwanmu, domin kuɗi na farko da aka ƙwace sun doshi wurin biliyan 2 ka canza zuwa naira. Wannan kuma sun doshi wurin miliyan 300 ko wani abin ka canza su zuwa naira. Wannan kuma kuɗi ne na Sale da Isa da Musa da haka suke kawo su kaɗan kaɗan su yi amfani da su gurin yin canji. So wannan ya kasara 'yan kasuwar, ya talauta da dama, wani iya jarinsa kenan yanzu ya zama ba shi da komai.
Akwai zarge-zarge da dama cewa wasu kuɗaɗen ba halastattu ba ne, shi yasa wasu ke ɗari-ɗarin gabatarwa hukumomi.
Har wa yau ga Abba Hikima.
In gaya ma gaskiya, ni kusan a Wafa ma nake, ka gane, so na san yadda abubuwan Wafa suke. Wannan abu ba yanzu aka fara shi ba, amma shi wannan controller da ya zo da wasu abubuwa da yake so ya gyara aikin custom din, domin Najeriya yanzu ta kusa shiga cikin blacklist. Me wannan yake nufi? Nan da ba daɗewa ba idan aka saka Najeriya a layin ƙasashe irin su Iran, irin su North Korea, to ina tabbatar ma kasuwanci da Najeriya ma zai zama abu ne mai wahala. To ya zama duk wanda ya cika ka'idojin nan, babu 'yan kuji-kujin nan, wato kuɗin da ake roƙa a gurin su na cin hancin nan da ake basu, ko kuma musu barazana sakamakon rashin ilimin su ko rashin wayewa su ko na irin wannan, ya zama wannan a tafiyar da shi, a basu karsashi da wato amincewa da gwamnati cewa idan kun bi doka kuɗin ku zai tsira. Idan muka wannan shine mafita kawai.
Kama waɗannan kuɗaɗe dai na zuwa ne kwana guda bayan da hukumar EFCC da ICPC da kuma hukumar kwastam suka gudanar da wani taron wayar da kai a Kano ga 'yan kasuwa da masu hada-hadar canjin kuɗaɗen ƙetare akan hanyoyin da za su shigo ko fita da kuɗaɗe daga Najeriya bisa tsarin doka. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu a Kanan da ke Najeriya ƙarfe 3 ne da kwata haka lokacin yake a Damagaram ta Jamhuriyar Nijar. Aisha Shariff Baffa ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za mu je Kenya, amma kafin nan bari mu je Jamhuriyar Nijar mai makwabtaka da Najeriya. Inda haɗakar ƙasashen Sahel na IES da suka hada da Burkina Faso da Mali da kuma Jamhuriyar ta Nijar ke neman shiga tekun Atlantika ta hanyar Morocco. Ƙasashen sun ce sun ɗauki mataki ne domin bambanta hanyoyin shiga tekun bayan ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS a bara. Shugabannin diplomasiyan ƙasashen ne suka bayyana wannan aniya da suka ce za ta ba su damar shiga kasuwannin duniya. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Yayin ganawar da suka yi da Sarki Muhammad na Shidda a jiya Litinin a fadar masarautar ta Morocco, ministocin harkokin wajen ƙasashe uku na ƙawancen Sahel da suka hada da Karamoko Jean-Marie Traore, ministan harkokin wajen Burkina Faso, Abdoulaye Diop, ministan harkokin wajen Mali, da Bakary Yaou Sangare, ministan harkokin wajen Jamhuriyar Nijar, suka bayyana wannan aniya ta ƙasashen na Sahel. Wannan wani ɓangare ne na daɗaɗɗiyar alaƙar masarautar da ƙasashen uku 'yan uwa na ƙawancen yankin Sahel da suka ɗauki iko a juyin mulki a cikin 'yan shekarun nan, tare da ficewa daga yankin ƙungiyar ECOWAS a shekarar da ta gabata. Ministocin sun yi maraba da shirin sarkin na inganta hanyoyin shiga tekun Atlantika ga ƙasashen Sahel, tare da jaddada cikakken goyon bayansu da kuma ƙudurinsu na gaggauta aiwatar da shi. Ministocin sun ce sun amince da shirin da zai ba su damar shiga a dama da su a kasuwannin duniya ta hanyar tashar ruwa ta Atlantika ta Morocco, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na ƙasar ta Morocco ya rawaito. A yayin wannan taron kuma, ministocin harkokin wajen ƙungiyar sun miƙa wa sarkin godiyar shugabannin ƙasashen su kan yadda ake nuna musu kulawa a yankin Sahel da kuma irin ayyukan da masarautar ke yi da kuma tsare-tsaren bunƙasa tattalin arziki da zamantakewar ƙasashen yankin da al'ummarsu. Morocco, babbar mai saka hannun jari a Afirka ta Yamma a fannin kuɗi da ɓangaren noma, ta sanar da shirinta na samun damar kasuwanci a Nuwamban 2023 bayan ECOWAS ta sanya takunkumin kasuwanci a kan ƙasashen uku. Baya ga wannan kuma, ministocin sun gabatar wa sarkin Morocco irin ci gaban da aka samu na ƙasa da ƙasa na haɗin gwiwar ƙasashen Sahel, wanda aka kira a matsayin tsarin haɗewa da haɗa kai tsakanin ƙasashe mambobinta uku. Ziyarar tana zuwa ne a daidai lokacin da alaƙa tsakanin IOS da Algeria, abokiyar hamayyar Morocco, ta taɓarɓare. Algeria ta yanke hulɗa da Morocco tare da marawa ƙungiyar Polisario baya, wanda ke fafutukar neman 'yancin cin gashin kanta a yammacin Sahara, yankin da Morocco ta ɗauka nata da kuma inda take gina tashar jiragen ruwa na dala biliyan 1. Sabuwar haɗakar ƙasashen Sahel ta IOS ta kori Faransa da sauran Turawan Yamma, kuma suka juya zuwa ga Rasha don samun tallafin soji. A watan Disamba, Morocco ta shiga tsakani wajen sakin Faransawa guda huɗu 'yan leƙen asiri da aka kama a Burkina Faso, watanni 5 bayan da Paris ta amince da mulkin Morocco kan yammacin Sahara.
A gaida Cima'ila Isufu. Kasashen Kamaru da Chadi sun kaddamar da wata sabuwar gada a kan kogin Lagon a wani mataki na daɗa ƙarfafa hulɗar kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu da ƙara sauƙaƙa zirga-zirga ga al'ummomin ƙasashen. Wannan gadar da aka yi jinkiri wurin gudanar da aikinta, an ɗauki shekaru 5 kafin kammala ta maimakon shekaru 3 da aka tsara tun da farko. Bankin Raya Ƙasashen Afirka da Ƙungiyar Tarayyar Turai sun ba da kaso mafi yawa domin tabbatar da ƙudurin Shugaba Paul Biya na Kamaru da marigayi Idris Deby Itno na Chadi.
Domin haɗe ƙasashen biyu waɗanda kogin Logone ya raba iyakokinsu. Ga rahoton Muhammad Babalala.
Ƙudurin da aka daɗe ana ta ganin shi a mafarki ya zama tabbataccen abu a yau da ya bayyana a zahirance a idanun jama'a, musamman ma al'ummomin ƙasar Kamaru da Chadi, waɗanda za su yi shukura da hamdala game da wannan tukuicin da suka samu daga gwamnatocin ƙasashensu biyu. Tukuicin shine sabuwar gada Sanka, wadda ta miƙe lambau daga bakin kogin Logon a Kamaru zuwa gacinsa ta ƙasar Chadi. Hakan kuma ya kama tsawon mita 620. Wannan damar da ta samu ta haɗa biranen Yago a Kamaru da Bongor a ƙasar Chadi, tare da kawar da shinge da ka iya haifar da tarnaƙi wurin samun walwalar jama'a masu kai kawo daga nan zuwa can, kamar yadda haka yake ta Ekok a Kamaru da Ikom a Najeriya ta jihar Cross River. Bisa ga dukkan alamu, wannan gadar za ta kawo sauyi ga rayuwar da jama'a suke yi, wannan ma'aikacin gwamnati cewa yake yi.
Ça va changer vraiment, ça va raccourcir mon chemin.
Ya ce a gaskiya za a samu sauyi, wannan gadar za ta gajarta tafiyar da yake yi wurin aiki, saboda idan ya tashi daga Yago yana so ya cimma Kusuri ta Marwa, wannan kwanaki 2 yake ɗeba. Domin shi mai kaya ne daga Duwala zuwa Chadi, kuma daga Chadi zuwa Duwala. Yanzu haka za su samu gajeruwar hanya a maimakon zagayen da suke yi da farko a wani lokaci. Tabbas su direbobi da 'yan kasuwa su aka kyautata mawa. Firaministocin Kamaru John Dion Ngute da takwaran shi na Chadi Alamai Halina ne suka kaddamar da bikin buɗe sabuwar gadar tare da wakilan ƙungiyoyin hulɗa da na haɗin gwiwa da dama. Alamai Halina cewa ya yi.
Ce pont est une promesse de prospérité pour les populations de Yagoua et de Bongor.
Ya ce wannan gada alkawari ne ga al'ummomin Yagoua da Bongor domin su samu yalwa, kuma wani alkawari ne na tabbatar musu da tsaro, musamman ma waɗanda ƙetarar wannan kogi ya zame musu babban hatsari ga rayuwarsu. Sa'an nan kuma wannan gada wata dama ce ta bunƙasa tattalin arziki na ƙasashen yankin Afirka ta tsakiya. Shekaru 5 da watanni 2 aka ɗeba ana gina wannan gada. Bayan aza harsashin gina ta da marigayi tsohon shugaban Chadi Idris Deby Itno ya yi tare da wakilin takwaran shi na Kamaru Prime Minister Dion Ngute a watan Fabrairun shekara ta 2020, sai dai kuma kamarin da annobar corona ta yi a wancan lokacin ta kawo jinkiri wurin gudanar da aikin, sai dai kuma daga bisani ya zanto za a kai ba za a kai ba aka samu cimma gaci dai. Wannan kuma ita ce gada ta uku da ta haɗa Kamaru da Chadi bayan biyun farkon da aka gina waɗanda suka haɗa birnin Kusuri a Kamaru da N'Djamena a ƙasar Chadi. Tangeli kenan. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta kira ga gwamnatin Kenya kan ta tabbatar da an yi adalci a game da kisan da jami'an tsaron ƙasar suka yi wa masu zanga-zanga a lokacin gagarumar zanga-zangar da aka yi a bara. Ƙungiyar ta buƙaci 'yan sandan Kenya da sojojin ƙasar da su fito fili a bainar jama'a su bayyana matakan da za su ɗauka bayan wani shiri da BBC ta gabatar da ya gano wasu jami'an tsaro biyu da ake zargi da harbe wasu mutum uku a watan Yuni shekarar da ta gabata. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Fim ɗin na bincike wanda BBC ya wallafa a jiya, a karon farko ya bayyana jami'an tsaron da ake zargin sun buɗe wuta kan masu zanga-zanga a majalisar Kenya. An yi kisan ne a lokacin da 'yan majalisar suka amince da wani ƙudurin dokar kuɗi da ya janyo cece-kuce wanda ke da nufin ɓullo da sabbin haraje-haraje kan kayayyakin yau da kullum kamar biredi da ƙunzugun mata da kuma ƙarin haraji kan wasu kayayyakin. Ana tsaka da tashin hankalin ne jami'an tsaro suka buɗe wuta kan masu zanga-zangar har ya kai ga kashe mutane uku, ciki har da ɗalibi ɗaya, mai shago ɗaya da kuma malamin makarantar coci guda ɗaya. Sashen binciken ƙwaƙwaf na BBC Africa Eye ya yi nazarin fiye da hotuna 5,000 kuma a karon farko ya bankaɗo bayanan jami'an tsaron da ake zargin sun yi harbin da ya hallaka mutanen. Ƙungiyar Amnesty International na Kenya ta ce bayanan da aka samo sakamakon binciken ya gaskata rahoton da ta wallafa a baya tare da haɗin gwiwar wasu ƙungiyoyin fararen hula wanda ya gano cewa an yi amfani da ƙarfin da bai dace ba kan masu zanga-zangar.
Babban daraktan ƙungiyar a Kenya, Irungu Houghton, ya ce duk da alƙawuran da aka samu daga gwamnatoci da hukumomi, har yanzu ba a kai ga kamawa ko hukunta waɗanda ke da laifin ba, kusan shekara guda bayan kashe masu zanga-zangar. Ƙungiyar ta buƙaci a ɗauki sabbin matakai biyo bayan fim ɗin na BBC. Miliyoyin mutane ne suka kalli fim ɗin a talabijin da kuma intanet, kuma kafofin yaɗa labarai na cikin gida a Kenya sun yaɗa shi sosai.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da rahoton da ta haɗa mana. To yanzu kuma sai labaran wasanni. To da yammacin yau ne Arsenal za ta karɓi bakuncin ƙungiyar Paris Saint-Germain a filin wasa na Emirates a zangon farko na wasan kusa da ƙarshe a gasar Champions League ta bana. To domin jin yadda ake tunanin yadda wasan zai kaya, kai tsaye na tare da Ibrahim Yusuf Muhammad. To kaftin, waɗannan muhimman abubuwa ne kamata mu sani game da wannan wasa?
To Aisha, wannan wasa ne dai gaskiya da yake wato jan hankali ƙwarai da gaske, ganin cewa Arsenal da PSG ba su taɓa lashe wannan gasa ba. Wannan ne karo na farko da duka suke neman su ƙoƙarin lashe gasar.
To kowa zai wannan ɗin kashi kenan.
Kwarai Kowa yana nema ya fito da ya gwada kwanjinsa ya gani ko zai kai labari.
Kowa zai gwada ƙarfin shi.
To shi yasa wannan kuma shine fafatawa na shida da za su yi. Amma a fafatawa biyar da suka yi a baya, PSG bata taɓa samun galabar Arsenal ba.
Ta Arsenal ce ke samun galaba kenan.
Kwarai da gaske, Arsenal ta samu galaba, ta ci wasanni biyu, sana kuma an yi canjaras guda uku.
To yanzu mutane suna jira sai ko kuma bana za a canja a ci Arsenal ɗin kenan.
To shi ne ake gani ko Arsenal din za ta ci gaba da samun galabar PSG, al'amura za su sa. To kuma sun kara a zagayen farko a gasar bana, inda ita Arsenal din ta yi nasara akan PSG da ci 2-0. To amma rabon Arsenal ta kai wannan matakin a wannan gasar wato shekaru 16 kenan.
An jima. A'a, lalle an jima.
Eh, lokacin Arsenal suka kai wannan zagaye, amma kuma suka kasa kai labari da suka haɗu da Manchester United din su doke su da ci 3-1 a gida.
Ta cinye.
To amma dai PSG bata kai sosai idan ta yi wasa da wato ƙasashen, wato ƙungiyoyin ƙasar Ingila sosai.
Hasashen da ake
Yawwa, saboda wasanni wato shida da ta buga a baya, ta rashin nasara a guda biyar inda ta buga da ƙungiyoyin Ingila.
To misali yanzu ko ana hasashen cewa Arsenal za ta kai labari a wannan karan?
Eh to, wannan dai shine wato dama na ƙarshe Arsenal take da shi.
Tunda da PSG ba ta samun nasara da a karawar da suka yi.
A shi da ake inda ake dubawa kenan, kuma wannan ita ce dama ta ƙarshe da Arsenal ɗin ke da ita wannan kakar wasan kenan Na tuɓe wannan rigan da aka rata mata na kofi haram.
Don ta samu nasara.
Yawwa, so idan bata ta riga ta sallami wato gasar Premier wanda Liverpool ta ɗauka a ranar Lahadin da gabata.
Makon da gabata.
So ana tunanin cewa wannan shine ga wannan dama na ƙarshe da take da shi a wannan kakar wasan. To
Ka ce za a kare jini biri jini kenan a wannan karawa.
To haka dai ake tunani, saboda dukan suna da 'yan wasa gaskiya masu wanda suke kan ganiyar su, musamman ƙwarai da gaske, musamman a wannan kakar wasan.
Hazaƙan 'yan wasa kenan.
Kamar PSG akwai su Usman Dembele, akwai su Desire Doue, akwai su Kvaratskhelia, akwai su Bradley Barcola da sauransu.
A ɓangaren Arsenal fa?
Arsenal kuma yau akwai irin su Bukayo Saka da su Declan Rice, wanda ya nuna kansa sosai a wasan da suka buga da Real Madrid a zagayen da ta wuce.
Duk da ba samu nasara ba.
Eh, ƙwarai da gaske, irin su Martin Odegaard da su Gabriel Martinelli. So suna da 'yan wasa masu zafin nama da ake gani cewa wannan karan yana iya yiwuwa Arsenal Ta samu nasara, ta iya kai labari, amma kuma duk da haka ko da ta wuce PSG yanzu, za ta je ta samu ko Inter ko kuma Barcelona a gaba a wasan ƙarshe.
Ta samu nasara. Ba duk lalle ba. Inter Milan kenan.
To kaga wannan shi ma wasa ne da sai dai an buga da kuma wanne ne kai labari.
Ma kare jini biri jinin za a yi kenan.
Kwarai da gaske, su wasanni dai sai dai an buga dai za a san halin da ake ciki.
To Ibrahim Yusuf Muhammad, muna godiya. Ma sauraro, idan ku leƙa shafinmu na bbchausa.com akwai labarin da muka wallafa muku. Ba a shafinmu na kai tsaye, babban labarin da ke kai na cewa yunƙurin rusa PDP hatsari ne ga dimokuraɗiyyar Najeriya, in ji tsohon gwamnan Jigawa Sule Lamido. Sannan kuma akwai labaran da aka buga da ke ci abu biyar game da wasan Arsenal da kuma PSG, wato kamar yadda muka tattauna da Ibrahim Yusuf Muhammad kenan. Bam ya hallaka mutum 26 a jihar Borno, duka suna cikin wannan shafi namu na bbchausa.com. To duka duka ƙarshen shirin kenan wanda Ibrahim Yusuf Muhammad din ya shirya, Daniel Ocha ya haɗa mana sauti, Aisha Sharif Baffa nake cewa mu ne lafiya da sashen Hausa na BBC.